Ba da saninsa ba.
Weza ne ya zo har cikin gidan amaryan ya ɗauke su aka musu bidiyo yana gyara mata wannan ɗinta.
Yana gyara mata nan ɗinta.
Wata mata zo za ta gyara ya tura.
Ya tura hannunta.
Ya zo ya gyara mata ya ce bai sani.
Ya ce bai sani ba. A ga da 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 ai da da bai san me ba. Aqidan gidansu ya bayyana. Wannan shine gaskiyar magana. Kuma Allah dai kama su. Don sun buɗe majahilai ko ba su ma su je su yi ta yi. Tunda su jahilan sun ɗauke su malamai ne. Amma suka ɗauka ya ce to ga malam wani yayi kai waye kuma. Kaga an buɗe ƙofa. Ya bar suke su ma su suke. A dan a bayyana kuma an bayyana. To amma bayyana ya zama laifi. A kai da Allah malamai da Allah ƙyale su. Suna bi ba in ka bi su yawancin su abin da suka karanta shine suke warwarewa ɗaya bayan ɗaya. Sai za ku gani shi ban tami ni ban yi mamakin sa ba ma da ya ɗauki hoton ni a ne bi ka me ya faɗa wanda bai warware ba. Amma wanda ya je wurin su suna ni na yi mamaki. Saboda suna ɗan takatsantsan a wani gurin amma ne kar suka baje koli su ma suka saba manzon Allah. Amma shi kan dama wannan me ya faɗa bai warware ba, me ya faɗa bai warware ba. Kai kake ji musu kunya, kai kake ji musu kunya, su ba sa jin kunya. Mutum da bai ji kunya Allah ba zai ji kunyan ka. Wallahi duk wanda bai jin kunya a ɗaki ko a hotel ko a wani guri, in za ka yi abu baka ji kunyan Allah ba, wallahi ba za ka iya jin kunyan mutane ba. Sai za mu Allah ya ce alhaya'u min al-iman, kunya nau'i ne na imani kunya. In za ka yi abu ka ji kunyan Allah to ya ka ji kunyan mutane. To ba sa kunyan Allah waɗannan, kuma sun san Allah na kallon su, ba sa kunyan Allah waɗannan malaman da ka gansu yawancin su ba su tsoron Allah.
Suna da masu ɗaukan hoton su na musamman.
Akwai malamai suke da masu ɗaukan hoton su na musamman duk inda suka jana. Shi wannan me yasa ya ɗauki hoton har abokansu suka yaɗa, me yasa ya ɗauka? Oh, wato a wurin sa ɗaukan hoton ba haramun ba ne, yaɗawa ne haramun. Wannan shine shaytana sunansa, shaytana, shaydanci ne wannan. Ka yi laifi ka ɓoye laifinka. Aka samu wani shaidani ya zo yana cewa wai to ai hoton nan an yi saɓani a kansa, wasu kaza sun ce kaza. Ha? To manzo Allah dai bai saɓani da kowa ba. Manzo Allah ce kullu musawwirin fin nari, dukkan mai hoto yana wuta. Bai saɓani da kowa ba. Manzo Allah ce kuma ce la'anallahu almusawwirina, masu hoto Allah ya tsine musu albarka. Idan ba manzo Allah ya saɓani, manzo Allah bai saɓani da kowa ba, sahabbai bai saɓani da kowa ba kan hoto. Ƴan baya ne suka zo suka yi saɓani tsakanin su, amma manzo Allah bai da saɓani da kowa. Har na ga wani malami a Sokoto, abun kunya, ana ta yada hotonsa, wai Pantami ya kai masa ziyara, sai suka ji suna ɗaukan hotuna.